Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato 'yan raino, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ranar taron suna. Mufida ta yi kwalliya har Farida ta yi mata ɗauri. Su Basma da Bassam da Naila su ma sun sha wanka da ƙannensu. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ɗaura. Taro ya yi taro, an gama lafiya an tashi lafiya. Sai dare Ishak ya zo ya ɗauki Zara da 'ya'yansa. Bayan Farida ta haɗa musu kayan suna cike da leda, ta raka su har gurin mota suka yi sallama ta koma cikin gida. Dan yau duk a gajiye take, ko hirar dare da suka saba yi a ɗakin Mufida ba za ta tsaya ba yau a yi da ita. Wanka kawai ta yi ta haye gado kafin kuma uban gayyar shi ma ya dawo. Wannan kulawar da Farida ta gani kowa na ba Mufida shi ya ƙara saka mata kwaɗayin son ta ga ta sake haihuwa ita ma. Dan ta ga duk wata kulawar ta yi da tattalin shi ya ɗora su ne duk akan Mufida da 'ya'yanta. Ranar da Mufida ta 40, a ranar Innara ta ce ba za ta ƙara kwana a Kaduna ba, ita ma ɗan batta za ta koma. Haka kuwa aka yi. Tayar da Farida suka haɗa mata 19 da arziki, da kaya niki-niki Garzali ya maida ta. Ranar da Innara ta tafi, Farida ta samu Mufida a cikin ɗakinta tana ba mu Aiman nono domin shi ya fi Aira rigima. Gefenta ta zauna tana faɗin, "Kina nan ashe, ina Aira take ne?" Mufida ta ce, "Wallahi Aiman ya tashi da rigima ne, ni na gaji da tsotson nan nashi Momi." Hararta ta yi kafin ta ce, "Kin san me? Lallai kuwa yarinya, dan sai sun shekara 2 za ki yaye mun yara." Shiga fuska tana faɗin, "Kai Momi." Bata fita kanta ba ta fara faɗin, "Kin san abin da nake so da ke?" Mufida ta girgiza kai. Farida ta ci gaba da faɗin, "Yau za ki karɓi girki, ma'ana yau ke ce da abban Basma." Ido Mufida ta zaro, gabanta na faɗuwa. Kallon ta Farida tana faɗin, "Eh, sai ki shirya, yanzu tashi za ki yi mu shiga kicin tare mu dinner. Kin ga ya kamata a ce mun gyara komai, bai dace a ce yana da mata har guda biyu ba. Amma a ce kullum sai da iya ta girka ta bashi ya ci. Na yanke shawara duk wacce ke da miji ranar ta za mu shiga kicin tare mu taimaki juna, ko ya kika gani?" Mufida ta sadda kai ƙasa tana faɗin, "Duk abin da kika yanke daidai ne Momi." Kafaɗa ta dafa tana faɗin, "A'a, kar ki ce haka, ke ma fa matar gidan ce, kina da haƙƙin kan komai." Mufida ba ta yi magana ba. Farida ta ci gaba da faɗin, "Iya za ta ci gaba da taimaka mana wajen kula da Aira da sauransu." Kai Mufida ta ɗaga tana faɗin, "Hakan ya yi Momi." Sun daɗe suna hira kafin Aiman ya gama shan nono. Farida ta ɗauke shi su fito falon, suka miƙa wa Iya, wacce ke goye da Aira ta barci, an samu 'yan rigima, Naila an tafi Islamiyya. Farida ce ta miƙa ma Iya Aiman ta faɗa mata shawarar da suka yanke. Ta ji daɗi sosai, ko babu komai yanzu Tayi zai fara ɗanɗana daɗin aure. Farida da Mufida haka suka girkin mai rai da lafiya. Tuwon shinkafa suka miyar agushi, saboda Tayar yana bala'in son tuwo. Ga miyar ta ji man shanu da naman rago zuƙu-zuƙu. Zoɓo suka haɗa suka sanya shi a cikin firij. Daidai dawowar su Basma daga makaranta suka gama komai har gyara kicin ɗin. Farida ta fita ta bar Mufida na wanke-wanke abin da suka ɓata. Su kansu yaran sun yi matuƙar mamaki ganin duk iyayen nasu a cikin kicin. Su ma sun nuna murnarsu suna tsalle cewa yau za su ji girkin Momi da Anti Mufida. Farida ta matsa Mufida ta je ta yi wanka ita ma. Sama ta haura ta shiga wanka. Bayan ta fito ta yi sallar magariba ta shirya cikin wani advance lace riga da zani. Ba ta yi kwalliya ba amma ta yi kyau sosai. Tana fesa turare ta ji ihun yara suna faɗin, "Daddy oyoyo." Murmushi ta tana ƙoƙarin ɓoye abin da ke taso mata a cikin ranta. Ta fito daga saman step ɗin yake kallon ta yana riƙe da Naila har ta ƙaraso tana faɗin, "Sanda zuwa abban Basma." Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Yau Umma Aira ko?" Yar dariya ta yi, briefcase ɗin shi ya miƙa mata ta maƙale kafaɗa tana faɗin, "Yau ba ni ke da kai ba, Mufida ce." Duk da a cikin ran shi ya ji daɗi domin wajen wata 10 kenan yana fatan.
Sake koma wannan ƙorama, amma sai bai nuna ba. Ya wani ware ido yana faɗin, "Ban gane ba." Baki ta murguɗa mai tana faɗin, "Baka gane ba ko? Za ka gane anjima." Dariya yana kallon ta saboda yadda ta yi maganan. Su Basma kuwa tuni sun wuce ɗakin su. Farida ce ta ɗaga murya tana faɗin, "Mufi, wai me kike yi ne haka? Bai ji shigowar mai gidan naki ba ne?" Ta faɗa tana murmushi. Mufida da ke leƙe tun ɗazu ta kasa fitowa saboda kunya. Ta fito kanta ƙasa tana faɗin, "Gani Mommy, sallah na idar." Ajiyar zuciya ta ya sauke na kallon ta ƙasa ƙasa. Tana sanye cikin riga da skirt na wata atamfa wanda ya sa Mufida a baya ba wanda zai ce ita ce yanzu. Domin Mufida yanzu haihuwa da namiji sun buɗa ta, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Hips da breast ɗinta sun ciko ko'ina. Ƙarasuwa da tarin ƙafa tana faɗin, "Sannu da zuwa, Daddy." Amsa yana kallon fuskar ta ido cikin ido. Farida da ta ga haka ta wuce kicin tana faɗin, "Ki bi shi sama ki taimaka mai yayi wanka Mufi. Kafin ku fito na shirya tebur." Ta faɗa tana shiga kicin da sauri kamar za ta faɗi. Don ba za ta iya jure irin wannan kallon sha'awar da Tayar ke bin Mufida da shi ba. Ganin ta tsaya tana wasa da hannuwanta ya sa kawai ya juya ya fara step. Yala kuma tun ɗazu ta sauka daga hannunsa ta bi Basma ɗakinta. Cikin sanyin jiki ta bi bayansa, yana jin takonta ya mata banza har suka shiga bedroom ɗin shi. Ko kallon ta bai bai ajiye jakar briefcase ɗin shi da wayar shi ya buɗe ƙofar toilet ya shiga. Haushinsa ɗaya da Mufida. Yadda komai wai sai Farida ta ce ta yi za ta yi, alhalin yana tabbacin daga iya har Innar ba su bar ta haka ba. Kuma ya yi gaskiya, domin Innar ta mata nasiha ta kuma ba ta shawarwarin ƙara zama da miji har da gyaran jego. Haka Innar ta yi ma Mufida. Kayan lambu duk matse mata take tana sha, tsarki da ruwan zafi mai bagaruwa, shan madara da zuma. Kuma kafin ta tafi ta tara tsira da Farida ta sake musu nasiha zaman lafiya. Amma duk da Mufida ta yi burus tana jiran komai sai Farida ta ce ta yi kana za ta. Da haushin abin ya gama, ya wanka ya yi ɗaura alwala ya fito, kansa ɗaure da ƙaramin tawul yana goge jikin shi, jikin shi kuma sanye da wani dogon wando. Tana nan tsaye inda ya bata yana ganin haka ya ce, "Kin ga ki tafi kawai, na gode." Faɗin haka dai yasa ta ɗago kanta suka haɗa ido. Sauran kawar da kai ta ganin ƙirjinsa yana waje, ga gashi duk ya kwanta. Cikin kasala ta ƙarasa kusa da shi faɗin, "Kai haƙuri, Daddy." Kallonta yana faɗin, "Baki min komai ba Mufida. Abu ɗaya nake so ki gane, yadda nake mijin Farida haka ke ma mijinki ne." Ke da kai ce kanta na ƙasa ce, "Ba zan ƙara ba." Ta faɗa muryar tana rawa. Ganin haka yasa ya riƙo kafaɗinta yana faɗin, "Meye abin kuka? Kin ga zauna na gama shiryawa mu sauka tare." Ya faɗa yana zaune da ita kan gado. Shi kuma ya ce yana neman kayan da zai saka. Wasu riga da wando ya saka ƙira Armani, ya taje kansa, sai gashi ya fito kamar ɗan saurayi ɗan shekara 35. Tana ta satar kallonsa, bai mata magana ba. Sai da ya gama kana ya riƙo hannunta ya miƙa da ita yana faɗin, "Mu je ko?" Kasa kallon shi ta sadda kanta ƙasa har suka fito daga bedroom ɗin. Farida na saman dining bayan ta gama shirya komai, ita da Basma da Bassam da Naila da Iya. Hango su da yi yasa ya saki hannun Mufida saboda idanuwan yaran. Farida ko sau ɗaya ta kalle su bata ƙara ba. Suka ƙarasa suka sako. Farida jikinta na rawa ta ja musu kujera suka zauna. Yana amsa gaisuwa Iya cikin fara'a ya ce, "Ina su Aira?" Farida ta ce, "Har sun yi bacci, ka san da sun ji ruwan zafi shikenan." Bai ce komai ba, illa Basma ta ce, "Daddy, yau fa girkin Mommy za mu ci da na Aunty Mufida." Baki ta yi washe na faɗin, "Really?" Lokaci ɗaya na kallon Farida, ita kuma tana kallon Mufida suna dariya. Hannu ya sa bisa ƙirjinsa yana faɗin, "Lallai Tari ya zama ɗan gata." Ya faɗa yana murmushi, farin ciki ya cika ran shi. Ba wanda ya ƙara magana har Farida ta sallami kowa suka fara cin abinci. Tayar kuwa ya zuba santi kamar ba gobe, har Farida na saka mai wagi. Rana haka suka gama cin abinci cikin farin ciki wanda suka daɗe ba su yi ba. Bayan sun gama suka koma falon suka zauna suna hira da 'ya'yansu har su Ayar suka tashi. Iya ta kawo Mafi da ta ba su nono. Bayan ta gama ne ta ya ɗauke su yana musu wasa. Farida bata bari hiran yayi tsawo ba, ta ce kowa ya wuce ɗakinsa ya wanka ya yi sallah kafin ya kwanta, tunda yau ba fita sallah ba. Ita ta karɓi su Ayar tana faɗin, "Allah tashe mu lafiya, an ga ka sha amarci." Ta faɗa ta wuce da sauri. Jikinta na rawa saboda yadda wani duhu ya mamaye mata zuciya. Ta kallon suka bi ta, Tahir ne kaɗai ya amsa mata da "Allah ya tashe mu lafiya." Miƙewa ya yi, bai tsaya wata magana ba, ya hannun Fi da ya miƙa da ita tsaye. Ko bai yarda sun haɗa ido ba suka nufi bedroom ɗin shi. Ita kuwa Farida kan gadonta ta kwantar da su Ayar, ita ma ta sulale tana sakin kukan da take dannewa. Wani kishin Tayar ke taso mata, tana ƙoƙarin yakice shi. Da ƙyar ta miƙe ta faɗa ta tana rangaji. Suna shiga bedroom ɗin Tayar ya sake ta yana faɗin, "Ki shiga ki ɗaura alwala." Bata yi musu ba ta shiga bita da kallo yana murmushi. Bata jima ba ta fito tana faɗin, "Daddy, na fito." Kallon ta ya kai tsaye kafin ya ce, "Sallah za mu yi." Kai ta gaya kafin ta ce, "Bani da hijabi a nan ɗakin." Bai mata magana ba illa ficewa da ya har zuwa ɗakinta.
Ya buɗe wardrobe ɗinta, ya ɗauko mata hijabi da wata aniyar rigar bacci ya kawo mata. Duk Farida na jin fitar shi da dawowar shi tana zaune kan sallaya bayan ta idar da sallah. Hawaye na zuba daga idanuwanta. Miƙa mata yayi haɗe da rigar baccin yana faɗin, "Amma idan ki saka wannan rigar baccin." Ido ta tana faɗin, "Kai Daddy." Har ta ya wuce bai mata magana ba. Da sauri ta kama bakin tana faɗin, "Ba zan ƙara ba." Murmushi kawai ya saki, shi ma ya faɗa toilet ɗin. Mufida daban take, komai ta cikin bada haƙuri take. Alala ya ɗaure, shi ma ya fito kafin ya ja su sallar. Sai da suka yi sallar isha kana ya ja su raka'a huɗu. Bayan sun idar ya dinga kwararo musu addu'ar zaman lafiya. Mufida na amsawa da amin. Tashi ya isa saman side drawer gadon, ya ɗauko madarar Hollandia ya tsaya cikin kofi ya cika shi. Ya zo gabanta ya zauna ya miƙa mata. Ta saka hannu ta karɓa, ya girgiza mata kai yana nuna mata bakinta. Ganin yadda ya haɗa rai ya sa ta buɗe baki ya shiga bata. Sai da ta shafe rabi kana ta kau da kai. Bai matsa mata ba, shi ma ya kafa kai ya ƙarasa shanye sauran. Ya miƙe mai da komai inda ya ɗauko. Kafin ya dawo a gabanta ya ƙara zama. Wannan karon goyonsa ya gugan nata. Lokaci da ya riƙo hannayenta yana faɗin, "Kin ga, kalle ni." Ɗagawa ta tana kallon shi cikin kunya. Ganin yadda yake mata wani kallo ya ce, "Ki saki jikinki da ni mana Mufida. Ba na son abin da kike mun. Kin ji ko?" Ta da kai ce tana faɗin, "Ba zan ƙara ba." Hannunta ya sumbata yana faɗin, "In kika ƙara sai na hukunta ki." Cikinta ya mutu cikin sanya tattalin gabar da kai tana faɗin, "Insha Allah ba zan ƙara ba." Yana yar dariya ya ce, "Na ƙi wayan. Hukuncin ne baki so?" Ta gyaɗa kai. Ai ba zato ba tsammani ta ji ya kama kanta ya ɗora leɓensa bisa nata ya fara tsotsa. Lokaci jikinta ya ɗauki ma jin baƙon al'amari. Ya yana tsotson leɓenta cikin fita hayyaci. Ta saki bakin nata har ya kama harshenta. Cikin ƙwarewa yake sumbatar ta. Lokaci yana mai da numfashi. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin ya sake ta ya kuma koma ya kwantar da kanshi bisa ƙirjinta yana mai da numfashi. Ita ma jikin gado ta mai da kanta tana sake numfashi. Cikin sarƙewar murya ta ya ce, "Ko da irin wannan hukuncin ne Mufi?" Ba ta magana ba illa rintsa ido da ta. Wani yanayi na shigarta, jin shi a cikin jikinta. Bai ɗago ba sai da ya daidaita kansa kana ya tashi. Lokaci ɗaya ya ɗago ta suka miƙe tare. Hijabin jikinta ya cire mata yana faɗin, "Ki saka rigar baccin Mufi. I need you. Ba zan miki ƙarya ba. Kar ki ja min rai please." Ya faɗa yana ƙura mata lamsassun idanuwansa da suka fara canza launi. Rigar baccin ya ɗauko ya miƙa mata, shi kuma ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata jallabiya ya shiga toilet saboda ya bata daman shiryawa. Cikin sauri ta kwaɓe tana yi tana kallon ƙofar bedroom ɗin. Tana ƙoƙarin saka hijab ya buɗe ƙofa ya fito. Da sauri ya ƙarasa yana riƙe hijabi cikin wani narkakken kallo yana faɗin, "A'a, bana so." Ya faɗa yana marailaita fuska. Jin haka yasa jikinta ya mutu sakar mai tana ƙara ƙirjinta. Tun da fara ta bari kai hatta bar sai da ta cire. Nonuwanta duk suka cika da ruwa sun yi bulbul da su. Bai tsaya sauraron ta ba, ya rungumo ta baya, saka hannu ya cire hannayenta da kan ƙirjin ya ɗora nashi. Lokaci ɗaya ya ja numfashi cikin shinshinar wuyanta. Lokaci ɗaya kuma yana shafa ƙirjinta zuwa wuyanta. Cikin lokaci kaɗan ya rikita kansa kuma ya rikita ta. Domin Mufida haka ta saki jikinta sosai tun suna tsaye har suka dangana da kan gado. Cikin dabara ta ya saka hannu ya kashe wutar ɗakin ya kunna dim light. Cikin ƙwarewa yake sarrafa Mufida, ƙirjinta suka jan hankalin shi kuma suke rikita shi. Ita ma bankar mai ƙirji kawai take tana jin wani daɗi na tsigar mata har ya sulale rigar baccinta bata sani ba. Kai ta yi ƙarshe ne makura wajen iya sarrafa mace. Domin ko ina na jikin Mufida sai da ya amsa, domin babu abin da bai lashe ba da harshensa ba. Mufida ta haukace sosai lokacin da bakin ta ya kai ƙasanta. Haka ta riƙe kan tana kuka da bata san ko na menene ba. Ya gama rikita ta, shi ma ya rikita kansa. Bata yi aune ba. Ta ji ya sun kai da kansa yana karanta addu'ar saduwa da iyali. Ya haɗe bakin su waje ɗaya kafin ya danna kai. Sai a lokacin Fiye ta dawo hayyacinta. Can azaba na jinta ta shiga tura shi, amma ina, ta makara. Domin da ƙarfin shi ya danna kai cikin magagi. Ta ya ce, "Ya salam." Cin shi tsindin cikin ƙarama da ya daɗe yana mafarki bai tsaya wasa ba ya shiga cikinta. Cikin zuciya da fitar hayyaci ko kan da ke yi domin ta sha gyara ta koma ta haɗe duk da azaban bai kai na farko ba, amma ta ɗanɗana. Sai da ya shafa minti 40 yana abu ɗaya kafin ya kankame ta yana sakin numfashi. Haka ya kankame Mufida yana kwarara mata albarka. Tana kuka tana komai ya sauke ta suka shiga toilet ya gasa ta. Kana suka yi wankan tsarki suka fito, domin tun Mufida na jin kunyarsa har ta ware, domin karantar daɗin nata ya girmi shekarunta. Na ɗata ya cikin tawul suka koma suka kwanta. Ya rungume ta yana mai jin wani farin ciki sosai. Tuni bacci ya sace ta, shi ma daga babbacin ya tafi da shi mai daɗi. Da asuba ma tare suka yi wanka. Mufida sai zille-zille take. Shi koko a jikin shi. Wajen wanka ma sai da ya ƙara morewa son ran shi kafin su yi wanka su fito. Ya bar ta, shi kuma ya saka kaya a gurguje zuwa masallaci. Yau ɗin ko tsayawa ma sauraron wa'azin da ake yi kullum safiya bai tsaya ba.
Jiki na rawa ya dawo gida. Mufida na cikin bargo, ko kaya bata saka ba tun da ba ta da kaya a ɗakin. Ya sake kwakumarta. Mufida ta ga ta kanta domin duk kukanta sai Tahir ya sake. Sai da ya samu nutsuwa sosai kana ya rungume ta yana lallashinta. Ita kuwa tana shagwaɓa yana biye mata. Abin na ƙara rikita shi. Kwanciya suka daga nan kuma sai barci. Sai wajen 9 suka tashi. Wannan karan kuma Mufida ta ga abin da ya ishe ta. Cikin jacuzzi haka yake lasanta kamar zai cinye ta ɗanya. Cikin kunya ne ta ce, "Kai Daddy." Yana wasa da boobs ɗinta da suka ciko yake faɗin, "You better stop calling me your dad. Ni ba babanki bane." Cikin turo baki ta ce, "Kai babana ne." Bata ba su amsa ba sai da ya tsatsi bakinta kana ya ce, "Babanki ba zai miki irin abin da ne miki ba." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Kirjinsa ta faɗa tana mai dukan wasa. Da ƙyar ya wankan tsarki ya fice barci ya gama lallatsa ta son ran shi. Gasa kanta ta kafin ta yi wankan tsarki ta fito. Jin nonuwanta na zuba ne yasa ta gane su Ayar sun tashi suna kuka. Tayi ta kalla wanda ke murza hular kansa ce, "Daddy, su Ayar sun tashi fa." Yana ɗaura agogon hannunsa ce, "Eh, suna wajen mai Farida, karki damu, mu je." Jabi ta saka bayan tawul da ɗaurin ƙirji a jikinta suka fice daga ɗakin. Suna zuwa falo suka iske Farida na goye da Aira. Aiman na hannunta. Tana ta faman jijjiga shi yana kuka. Tayi ne ya samu damar ƙarasa gare ta, ta gaishe shi ya amsa. Yana karɓar Aiman cikin kau da kai Mufida ta gaida Farida ta amsa, ita ma bata kalle ta ba. Ta sauri ta shige ɗakin ta, sauri sauri ta saka riga da zani na les cikin kayan da Tayar ya yi mata ne. Ta fito za ta karɓa Aiman, Farida ta hana ta ce su fara karyawa tukunnan. Gidan babu kowa, sun tafi makaranta, har da Naila ita ma an saka ta. Iya ce kawai a kicin tana wanke-wanke. Shi kuma ya kama hannun Mufida suka nufi dining. Tana ta zallewa amma Tayar ya ƙi sakinta. Farida sau ɗaya ta kalle su da juya kanta tana ta jijjiga Aiman da ke hannunta. Idanuwanta suna fitar da ƙwalla. Domin daga yanayin ta san komai ya sake faruwa. Saurin korar sheɗan ta yi. Kawai wajen cin abinci haka Tayar ya dinga tsokanar Mufida, ita kuma kunya duk ya kama ta. Farida ta gaka sai ta koma sama kawai abinta. Ba ta son ganin abin da zai sa a ga rauninta. Tana tafiya Mufida ta maraice tana faɗin, "Don Allah Daddy ka bari. Ka ga Mommy bata ji daɗi ba har ta koma sama." Shiru ya kafin ya ce, "Haka ne, ba zan ƙara ba Kotti." Ya faɗa yana lakace mata hanci. Dariya suka yi, suka ci gaba da cin abincin su cike da ƙauna. Lokaci ɗaya suna aika ma juna saƙonnin soyayya da ƙauna mara yankewa. Haka rayuwar gidan Tahir ya ci gaba da kasancewa cikin murna da farin ciki da zaman lafiya. Abin sai wanda ya gani. Duk wacce ke da miji za su haɗu su girki tare, komai nasu ganin ban sha'awa. Wahalar rainon su Ayar kuwa Farida ne da iya tsakaninsu da Mufida kuwa sai in za ta ba su nono. Farida na bala'in son waɗannan 'ya'yan. Gashi ita kuma haihuwa shiru, duk da ta je asibiti an buɗe mata bakin mahaifa, amma kuma har zuwa wani lokaci shiru. Ta mai da hankalinta wajen kula da su Aira kamar ta lashe su saboda yadda take bala'in son su. Zaman su ganin ban sha'awa, ko su Umma suna alfahari da canzawar Farida. Haka ma can ɗan bata. Hakimi hankalinsa ya kwanta ganin walwalar ɗansa ta dawo. A wajen aiki ko Ishaq sai mata ya tsiya yake. Wai ya ji daɗin mata. Sai ƙiba yake yi yana tumbi. Kuma da gaske ne domin ta ya samu kwanciyar hankali sosai. Duka matan nashi suna ƙoƙarin kyautata mai, shi ma kuma yana ƙoƙarin kwatantawa adalci. Baya nuna wanda ya fi wani a fili. Sai dai ya bar wa kanshi. Ɓangaren Mufida kuwa dama akwai ɓoyayyen soyayyar dadinta, cikin lokaci ta fita da shi. Ba ta mai gardama, ko me yake so shi take yi mishi. Lokaci ƙanƙani ta mamaye zuciya. Gashi baya gajiya da ita kamar yadda ita ma bata gajiya da shi. Farida kuwa tana da matsayi sosai, matsayinta na uwar gida kuma uwar 'ya'yansa. Uwa uba kuma ta dalilin ta zaman lafiya ya zauna a gidan Tahir. Yanzu zumuncinsu ya dawo sabo da Zahra matar Ishaq. Bilkisu har gida za tana zuga ta wai ta zama baiwa Mufida, ta zama wa mata rainon 'ya'ya. Dan ta yi mata fata-fata ta kore ta, ta watsar da kuma duka ƙawayen banza, ta riƙi Mufida da Zahra kawai domin samun sukunin zuciya. Tana ƙoƙarin ɓoye kishinta saboda Tahir na kwatanta adalci tsakaninsu. Bayan shekara 5, abubuwa da dama sun faru na farin ciki da akasi, amma a ciki na farin ciki ya fi yawa. Domin a shekarar da ta gabata ne iyalan Tahir suka tattara suka koma Lagos a Victoria Island, inda ya gina wani katafaren gini haɗe da katafaren kamfani mai taken Ɗanbatta Motors Limited da guminsa. Bayan ya bar ma Ishaq wancan kamfanin na Abba a Kaduna yana kula da shi. Saboda amanarsa da hazaƙarsa, dukkansu ci gaban ya same su, amma sun yi baƙin cikin rabuwa da juna. A wannan shekarar ta ya ƙara zama magidanci, domin arziki ya ci uban na da, ba ga iyalansa kaɗai ba, hatta ga iyayensa ma suna yabansa. Garin su Ɗanbatta ba su da abin alfahari sama da shi. Yana ƙoƙarin biya musu buƙatunsu. Ya gina musu rijiyoyi da kuma borehole, har da ƙaramin asibiti ya gina musu mai suna Mansur Clinic. Abin sai wanda ya gani. Ashe ko yanzu ta zama Hajiya Aisha. Tuni ta yi ma mijinta hanya ya samu aiki a kamfanin Abba da ke Kaduna, inda ya bari aiki suna tare da Ishaq.
Sun bar garin Ɗanbatta tuni sun koma Kaduna da zama. Baba Hakim babu abin da ke shiga tsakaninsa da Tahir sai godiya da fatan alkhairi. Haka su Goggo komai na jin daɗin rayuwa ya mallaka musu. Duk da Baba Hakimi ya tsufa, amma yana gudanar da sha'anin mulkinsa domin jin daɗin hutu. Tuni Tahir ya mai da Garzali makaranta, yana ɗaukar nauyin karatunsa. Rayuwa ta yi kyau, abin sai wanda ya gani. Bayan wata 15, Mufida ta sake samun wani cikin. Farida ta karɓe su Ayar ta yaye su. Ita kuma Mufida ta ci gaba da kula da rainon cikinta. Lokacin har ta yi SSCE ta koma makaranta. Sai dai cikinta ya tsufa, kana ta daina zuwa makaranta. Lokacin tana SS2 ne. A can ka garin Ɗanbatta kowa ɗauka yake cikin jikin Mufida shi ne da farko. Su Ayar kuma Farida ta haife su. Duk da ba wanda ya sani sai su kansu da komai ya faru sun sani. Hajiya Iro kuwa ‘'yan uwanta sun so su ɗauke ta, amma Tahir ya hana, ce ya iya ta riga ta zama tamu, dole su haƙura su ƙyale ta. Mufida ta ƙara haihuwar mace ta sunan Goggo Abu, suna kiranta da Aida. Tana da wata 8 ta ƙara samun wani ciki, wanda ta yi ta kuka. Farida ko da Tahir na ta murna. Ta raba Aida ta yaye ta lokacin su Aira suna ɗan bata wajen Innaru. Cikin na da wata 7 suka tafi aikin hajji cikansu. Goggo Abu, Innaru Aishe, Iya, Tahir, Ishak, Zara, Farida sai Abba da Umma da Baba Hakimi, Aishe da mijinta da su Basma. Mufida kaɗai aka bari a gida. Sai maman Lantana ita ta zauna da ita har suka dawo, wacce take kallo tamkar mahaifiyarta. Lantana ma tana Kano abinta, suna waya sosai ita ma. Ta ci gaba da karatu. Lokacin da suka dawo cikinta ya girma. Kwana 10 da dawowarsu ta haifi santalelen yaro namiji wanda ya ci sunan mahaifinta, suna kiransa da Walid. Duka 'ya'yan ba za ka ce Mufida ce ta haife su ba, domin komai nasu yana ɗakin Farida ne, ita ce uwarsu. Tsakaninta da su Anti Mufida ne kaɗai, in ka kalle ta ba za ka ce ita ke da 'ya'ya huɗu ba saboda yanayin jikinta. Bayan ta yau da wata 3, ciki ya ɓullo a jikin Farida. Murna da suka yi ba kama hannun yaro. Mufida da Tahir suka tafi hajji, sai da suka yi jarabawa WAEC da NECO. Lokacin Walid na da wata 13, ta yaye shi ta damƙa Farida da Iya. Ba su samu tafiya ba sai da suka yi walimar buɗe kamfanin Tahir da kuma tariyarsu a sabon gida. Kana suka tafi. Kwanansu 30 a garin Makka suka wuce Ingila, suka yi kwana 10. Sai suka jira Indiya saboda ta ce mata tana son ganin garin. Har Amerika sun sha yawon honeymoon da ba su yi a baya ba, suke rama shi. Sai da suka shafa wata 2 da wani abu, kana suka dawo gida. Ko da suka dawo, suka kwaso tsarabar honeymoon niƙi-niƙi. Sun yi jajir alamun sun sha hutu sosai. Farida da yaran suka je filin jirgi suka ɗauko su. Lokacin cikin ta har ya fito. Duka duka kwanan su gama da dawowa, duka yaran suka tattara suka tafi Ɗanbatta hutu, su da Iya da maman Lantana, su kuma da Basman da Basma dama suna can tun bayan tafiyar su. Farida kuma ta tafi Kano duba jikin Abba. Ita da Tahir aka bari a gida. Ta so ta bi su, amma lalayin ciki ya hana ta sukuni. Dole ta zauna a gida. Sun suna Indiya ta nuna ma Daɗi tana so ta ci gaba da karatu. Nan kawai nuna bai yarda ba, kuma ba zai taɓa yarda ba. Ya tambaye ta a faɗin duniya mai ta rasa babu. Ya ce to matuƙar ba ta rasa komai na duniya ba, maganar karatu ta bar karatun ta kenan, ta zauna da kula da mijinta har da 'ya'yanta, sannan ta ci gaba da zazzaga mai kwansa a duniya. Maganar gaskiya ba rasa komai na duniya ba. Ilimi na daidai gwargwado ina da shi. Wayewa haka ma, domin yanzu na zama babbar mace, babu abin da wata macen za ta nuna min game da namiji. Daɗi ya riga ya zama malami na ko bango, shine na gaskiya a gare ni. Bai taɓa bari na yi kukan maraici ko sau ɗaya ba, ko da yaushe cikin bani kula yake. Yana tattali na, kowane jin daɗi na duniya yana bani. Ni kuwa me zan je na tsinta in na ci gaba da karatu? Mijina na so na, iyayensa na ji da ni kamar su lashe ni. Ina da 'ya'ya, me zan nema nan duniya wanda Allah bai bani ba? Babu, domin bayan iyaye da suka kawo ni duniya, bani da kamar Daɗi, shine mijina ko bangona, kuma shine wata garkuwa a gare ni. Ina zaune ina sauke numfashi bisa makeken gadonmu. Tare da ke kwance cikin blanket, na mintsini na ina sakin kukan shagwaɓa. Kin barci buɗe ido yana kallo na, hankalinsa tashe miƙe yana faɗin, wai lafiya kike ƙananun kuka tun ɗazu? Ya faɗa idanuwansa da barci. Kan jikinsa na sulale ina faɗin, to ba cikinka ba ne ba ke wahalar da ni, komai na ci baya zama sai na amayar da shi. Murmushi ya saki yana gyara min kwanciya, lokaci ɗaya yana wasa da kashin kai na ce, wato na gane, so ke kawai na taɓa ki ko? Ya faɗa yana kallon ta, kwaɓe fuska tana faɗin, ni yaushe na ce da kai Daɗi, na ce za ka yi min wayan da ka saba? Bata ankara bata ji ya maida ta ƙasan shi yana faɗin, ni wallahi ke ke min wayo ko da yaushe cikin amshe min kuzari na kike. Ke ni fa ba don ina ƙara da maganin ƙarfin maza ba, da tuni ƙarfi na ya ƙare. Ya faɗa yana mata dariya. Baki ta buɗe tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta fara tura shi tana sakin mai kukan shagwaɓa. Shi kuma yana dariya. Lokaci ɗaya ya kama bakinta yana faɗin, mu yi aikin lada. Bayan mun gama na yi lallashin gaba. Ya faɗa yana haɗe bakin su waje ɗaya.
Cikin sauri ita ma ta tallafi kanshi suka fara sumbata juna cikin ƙwarewa. Lokacin suna ƙara da juna da salo da kowanne ya san ya kunna ɗan uwan shi. Sai suka ɗauki tsawon lokaci kafin ta ya saki bakinta yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki, ƙaddara da ta haɗa mu ta alkhairi ce, Allah ya miki albarka." Ya faɗa cikin sanyin murya. Rungume tana faɗin, "Alhamdulillah, kai ne garkuwa ta mijina, abin alfahari na. Ina matuƙar son ka," ta faɗa lokaci ɗaya tana haɗe bakin su waje ɗaya. Cikin zalama kowannen su ki aika mai ɗan uwansa taɓo. To alhamdulillah, ta mat bihamdillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya bamu ikon fara wannan littafi kuma ya bamu ikon gamawa lafiya. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Nani, wato 'yan reno, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf. Muna fatan kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana, ladan da muka samu Allah ya mana tarayya da mu da waɗanda suka yi ta jimirin bin wannan labari namu. A madadin tashar White Float Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin wani shirin don jin mu da wani sabon littafin. Bisalam.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White.